Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, barkanmu da wannan rana ta 4 ga watan Ramadana mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma, wacce shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya babba ga babban shehi a Najeriya kuma muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wanda insha Allahu wannan shine zama na uku a tafsirin ta na Alƙur'ani mai girma da take gabatarwa a wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon amfani da abin da Sayyada za ta karantar da mu daga cikin Alƙur'ani mai girma. A yi sauraro da kallo lafiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صدق رسول الله. أما بعد، أيتها الأمهات والأخوات والبنات، السلام عليكن ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟
قل أي شيء.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى، قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيتها الأمهات، لا زلنا في الآيات التي يجادل فيها الكفار رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نبوته. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da safiyar yau, rana ta 4 ga watan azumi, watan falala, watan tuba, watan gafara, wata mai albarka, watan azumi na shekara 2024, wanda ya zo ga wata shekaran hijira ta 1445. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya karɓa duk ayyukanmu masu kyau, kuma Allah ya gafarta mana kurakurenmu, kuma Allah ya karɓe mu.
Allahumma amin.
يقول الله Tabaraka wa ta'ala. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balagh. A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Qul la ashhad. Allahu akbar. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Kace musu ya Muhammad, shin menene mafi girman shaida wanda zai shaida mun cewa ni annabi ne, kuma zai shaida cewa ni manzo ne, za ku yadda da shi? Wannan shaida ita ce shaida daga Allah ne, amma su kafirai sun ƙi su yadda cewan shi annabi ne. Kamar yadda wata rana manya-manyan kafiran Makka gaba ɗayansu manya-manyan su ne sun taru sun je sun tsaya bayan Ka'aba, sai suka ce wa annabi sun aika mutum su ya kira musu annabi. Shi kuma ya zata cewa wataƙila ko zukatansu ta yi laushi ko sun yadda za su yadda da maganan da yake gaya musu, ko kuma da wannan risala da Ubangiji Allah ya aiko shi da ita ya gaya musu in ƙilan ko zukatansu sun ji suna so su koma gare shi. Shine ya tashi da jin daɗin shi da fara'an shi ya tafi gare su. Yana isowa wajensu sai suka ce mishi, kai kana ce kai annabi ne, to idan fa kai annabi ne, gari namu wannan ta matse mu, ta zama mana matsi, ta yi mana matsi, muna so ka matsa mana wa'annan duwatsun nan duk su watse. To amma ko menene ya musu, ai ba za su taɓa yadda ba. Akwai mu'jizar da ta wuce Alƙur'ani mai girma, akwai mu'jizar da mutum yatsun shi ne zai, in mutum ya ce yana jin ishi sai yatsu ne ya saukar ruwa zai zuba daga su ya ba su su sha. Akwai wanda ya wuce mu'jizan nan? Ko akwai mu'jizan da ya wuce mutum wata ne a tsaga maka biyu? Ko mu'jiza wanda babban mu'jiza ita ma wanda na Isra'i da Mi'raji. To wannan duka sun gani amma ba su yadda ba. To dan ya matsa musu duwatsu din za su yadda ne? Ba za su taɓa su yadda ba. Domin a wani sura cikin suratul Isra, a wani ayoyi cikin suratul Isra, inda suke ce masa wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a alaina aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw turqa fi as-samaa'i wa lan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Akwai abin da ya wuce wannan? To, wa'annan kafirai a wannan sura dai gaskiya sun yi ta jayayya sosai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji Allah ya ce wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan cikin Alƙur'ani mai girma. Qul ai ka ce musu ya Muhammad, ayyu shay'in akbaru shahada? Qul illahu shahidun baini wa bainakum. Ka ce musu shin menene mafi girman shaida wanda zai shaida maka cewa kai annabi ne? Idan sun baka ansa, falillahi alhamd. In har ba su baka ansa ba, ba su da wata ansan da za su baka, kai ka ba su ansa. Ka ce musu qulillahu shahidun baini wa bainakum. Ka ce musu Allah shine shaida na tsakanina da ku. Allah shine shaida na tsakanina ni da ku akan maganan da nake faɗa muku na annabci na gaskiya ne. Wa uhiya ilayya hadha alquran. Ubangiji Allah ya saukar mu wannan alqur'ani mai girma li unzirakum bihi wa man bala, wanda zai sanar da ku, zan faɗakar da ku da alqur'ani kuma zan gargaɗe ku da shi. Wanda ya ji falillahi alhamd, wanda ya samu tsira a duniya da lahira, wanda kuma bai ji ba wannan shi ta shafa.
Shi ya nemi haka. Amin ya Allah. Ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh, wanda ya iso shi zan gargade ku da shi da ku da waɗanda alqur'ani ya iso shi. Shi ɗin ko da shi balarabe ne ko da ba balarabe ne, ko a nan garin ne ko a wata gari daban. Don haka li'unzirakum bihi wa man balagh a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra. Shin ko kuma kuna shaida cewa akwai wasu abun bauta banda Allah wanda ya halicce ku ya kawo ku daga babu, kuma kuna shaidan cewa innakum latashhaduna a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra? Qul la ashhad, qul la ashhad. Kace musu ya Muhammad, ni bazan shaida cewa babu wani abun bauta face Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah.
قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Kace musu ya Muhammad, shi Allah guda ɗaya ne, ma'aboci shi ɗaya ne, Allah shi ne ɗaya, shi ne kaɗai, ba shi da wani wanda har za a haɗa da shi ya kai matsayin cewa za a yi mishi bauta banda Allah. Allah shi ne wanda ya halitta dukkanin halittu gaba ɗaya, kuma shi ne Ubangijinsu. Don haka shi guda ɗaya ne yadda ya faɗa cikin Alƙur'ani, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Don haka innani bari'un mimma tushrikun, ni ba ruwana da gumakanku waɗanda kuka daidaita su da Ubangijinku kuna musu bauta. Wannan ya zama shirka ne da kafirci.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya bayyana jayayyan kafirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan kuma sai ya bayyana mana waɗanda an ba su littafi, su ne Yahudawa da Nasarawa. Allazina atainahumul kitab, alul kitab idan aka faɗa ma Yahudawa da Nasarawa. To su Yahudawa da Nasarawa, Ubangiji Allah ya ce allazina atainahumul kitab, su ne wanda aka saukar musu da Taura da Injil. Taura an saukar wa Sayyidina Musa kamar yadda muka sani, Injila kuma aka saukar wa Sayyidina Musa. To su alul kitab din shine masu bin su. Yahudawa su ne masu bin Sayyidina Musa, Nasarawa kuma su ne masu bin Sayyidina Isa alaihi musallam. Fa su sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙan sun san shi sarai, kuma sun san cewa annabcin shi da gaske ne, saboda a Taura an ambato zuwan shi, a Injila an ambato zuwan shi, kowa ya san shi. Har a cikin Alƙur'ani akwai sura ta suratu Saf inda Sayyidina Isa yake cewa mutanensa, wa iz qala Isa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, aw ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Fa Sayyidina Isa, to su sai alul kitab wa'annan su ne Yahudawa da Nasara, sun san zuwan Annabi sarai, kuma sun san cewa shi annabi ne, sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu, haƙƙan sun san shi, kuma sun mishi farin sani, babu ma ko misƙala zarra, ƙwayar daidai da ƙwayar zarra na ƙoƙonto a zukatansu na zuwan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dan tsabar girma, atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum Allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, fahum la yu'minun. Sune wanda suka yi hasaran kansu. Hasara kuma ta lahira ita ce babbar hasara wanda ba irinta. Su ne wanda suka san annabi, sun san annabcin shi, sun san cewa maganan da duk wanda yake faɗa gaskiya ne. Kaman yadda lokacin da wannan sarki na lokacin da ya zo ya kira Aba Jahal, ya je mishi, ya ce mishi, kai ka san Muhammad ne? Ya ce na san shi, ɗan ɗan uwana ne ai. Ya ce mishi to shi abin da yake faɗa shi yana ƙarya ne? Ya ce bai taɓa yin ƙarya ba tun yana ƙarami. Har mu mun sa mishi al-amin, as-sadiqul amin. Ɗan mutanen shi ne suka sa mishi as-sadiqul amin. Mun sa mishi sadiqul amin. To ya ce me yasa ku ba za ku yarda da annabcin shi ba? To ya ce to yanzu idan shi ya ɗauki annabi, to sauran ƴan Qurayshawa me za su samu? To wannan ya zamanto me? Hasada. Shine su Yahudawa ma suka ce dan me yasa shi annabin nan su sun isu yarda da shi? Me yasa da yawancin annabawa duk daga Banu Isra'il, Banu Isra'il, Banu Isra'il, Banu Isra'il, amma yanzu a ce annabi zai zama za a cire shi daga cikin Larabawa? To shine abun ya ba su haushi, shine abun ya ba su haushi, sai suka zama ya zo sun iya yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa sun san shi cewa sun san kuma gaskiya yake yi. To amma zukatan ne ta riga ta bushe tunda ba imani a cikin su. Don haka Ubangiji Allah ya ce allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Su ne wanda suka yi hasaran kayukansu, su ne wanda ba su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Shin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a nan, shin waye ne yafi zalunci banda wanda babu abu mutumin da yafi zalunci, kuma babu zaluncin da yafi girma game da banda mutumin da ya yi ƙaryata Allah, kuma ya yi ƙarya wa Allah, kuma ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata zuwan annabi, ya ƙaryata annabcin shi. To akwai zaluncin da ya fi wannan zalunci? Babu zalunci da wanda ya fi wannan zalunci. To wannan mai wannan zalunci ɗin ba zai taɓa cin nasara ba ko a duniya ko a lahira, don ya riga ya wuce yadda ake faɗa ake zato.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana cewa ma sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ambato musu cewan a ranan tashin lahira, ranan tsayuwa, ranan lissafi, a lokacin da Ubangiji Allah zai tara kowa da kowa wanda za a saka mishi akan abun ayyukan da ya yi shi. To a lokacin Ubangiji Allah zai tara su sai a musu tambaya a nan, aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun? Ina ne gumakanku da abubuwan bautanku da abubuwan da kuke musu bauta su zo su kuɓutar da ku ko kuma su tsirar da ku daga azaba? Babu, ina suke? A wannan wajen ai limanil mulkul yau illa lillahi alwahidul qahhar. Nan wajen babu ƙarya, babu ja da baya, babu musu, sai kai, sai aikin da kai. Ko ka ƙaryata abun sai dai a nuna maka. Gashi ga abun da kai, a buɗe maka kaman TV kana gani. Zaka ga kanka a ranar da kake wajen, Lokacin da kake laifi, da tufafin da ka saka, da ranan da lokacin duka za a nuna maka. To a nan babu ƙarya. To a nan sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a lokacin ya ce wa Sayyidina Muhammad, ka ambato musu cewa a ranar lahira lokacin da za a tara ku, a tara jama'a ma lissafi, sai ya tambaye su, ina gumakan da kuke musu bauta, ina abubuwan bautanku wanda kuka daidaita su da Ubangijinku, wanda kuka yi shirka da su, da Allah da su, wanda kuke musu bauta, to su zo nan su tsirar da ku, su kuɓutar da ku daga azaba, amma babu mafita. Bismillah.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Duk da haka a nan ma wai za su yi ƙarya. Ba su da wani ansa sai dai su ce wallahi Ubangijinmu mu fa ba mu yi shirka da kai ba. Mu ba mu yi shirka da kai ba. To a nan sai a wani takarda, a wani fassara na Al-Qurtubi yana cewa a lokacin da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a lokacin lissafi, akwai musulmai waɗanda ba su yi kafirci ba amma suna da zunubi. A lokacin da Ubangiji Allah yana gafarta ma waɗanda suna da ikhlasi da cikin zukatansu suna da imani, sai Ubangiji Allah yana yafe musu, sai su gudu su ce ku zo mu gudu mu je ga su tun ana yafe wa mutane, mu je mu ce mu fa ɗan zunubi ne, mu ba mu ɗan shirka ba, ba kafirai ba ne. Dan Ubangiji Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan. Fa a nan sai suka ce wai ku zo mu gudu mu je mu ce mu fa ƴan zunubi ne, mu ƴan zunubi ne, mu fa ba ƴan shirka ba ne. To Allah ana mishi ƙarya ne? Alimul ghaibi wash shahada. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Ubangiji Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To wannan Allah subhanahu wata'ala shine shi, ba a mishi ƙarya, wala a duniya wala a lahira. Komai yana gani, komai yana da sani, yana sane da shi, babu. To don haka ko su dan sun ce su ƴan zunubi ba ƴan shirka ba, shi bai sani ba, ya sani. Allah ya kare mu, Allah kuma mu sadu da shi ba zunubi.
ثم انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Subhana jalla sha'nu. Ya ce wa Sayyidina Muhammad a cikin wannan Alƙur'ani, Ubangiji Allah alimul allamal ghuyub alimul ghaibi wash shahada, ya san komai da komai. Dan haka ya ce unzur ya Muhammad kaifa kazabu ala anfusihim, yadda suka ƙarya, suka yi wa kansu ƙarya. Ba su bai ce yadda ya sun mana ƙarya ba, dan shi yana da masanin komai, ya san komai da komai. Dan haka ya ce unzur ya Muhammad kaifa kazabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Kuma dukkan gumakansu da dukkan sun abubuwan bautansu duk suka ɓace, kuma suka kuka ɓace musu, kome ne sun kubuce musu, babu wanda za su iya jinguno a su wanda zai ba su nasara a ranar lahira. Kowa yana ta abun nan nashi. Don haka ƙarya suka yi, amma dan kansu wa kansu, dan kansu kuma wa kansu suka yi, ba ma Allah ba. Dan Allah yana da sanin komai, ba a mishi ƙarya.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا.
Lafe baya zan su ji abin da yake faɗa cikin Alƙur'ani, Saboda su je su yi izgilanci da shi ko kuma su je su yi gori da shi. To amma Ubangiji Allah yana cewa waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Zai
هم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an, ai wa'annan kafirai mushrikai maƙaryata za su hana mutane kar su ba sa son su bi sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suna hana kayukansu da bin shi. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, ko su ba su san cewa kansu suke halakarwa amma ba su sani ba. Kansu suke halakarwa, su so suke su hana mutane daga bin sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suna hana kayukansu daga bin sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma wannan duk yin haka din kansu suke halakarwa kuma su ba su sani ba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار، ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. ولو ترى، الله سبحانه وتعالى yana cewa sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai idza raja'na wa yaquluna, idan an tsayar da su ga azabar wuta, ga azabar wuta, to sai su ce da a ce an mayar da mu duniya dan tsabar tsananin azaba, sai su ce da a ce an mayar da mu duniya da ba za mu ƙaryata annabi ba, ba za mu yi kafirci da Allah subhanahu wataala, za mu yi imani da su da an mayar da mu duniya. Amma kuma intaha alqalam, intaha al'amr wa jaffa alqalam, ba zai yi ba, abun ya riga ya wuce kenan.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Wa nijibta ila al-ard.
صدق الله العظيم.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ‘yar ga muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyida Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da take, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da ma Sayyida ta koyar da mu a cikin daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.